Suraqatu bin Malik yana da tarihi ko lokacin da manzon Allah zai yi hijira, zai fita Makka ya nufi Madina, shi da abokinsa sai na Abubakar. Kafuran Makka bayan sun yi haɗin makircin su akan za su zo su yi wa Annabi kwaf ɗaya a gida, sun haɗa matasan ƙabilu gaba ɗaya cewa jinin Annabi ya yaɗu a ƙabilu Makka ta yadda zuriyar Annabi ba za su iya faɗa da su ba. An zo da daddare da wannan manufa ba tare da Annabi ba, sai ƙaninsa ɗan baffansa sai na Ali, rai ya ɓaci, hankali ya tashi, an watsa sojoji sun tafi nema, duk hanyoyi sun bi ba su gano Annabi da sai na Abubakar ba. Da haka nan take sarkin Makka sai ya sa raƙumi 100 ga duk wanda ya zo da Annabi hayyan aw mayitan, a raye ko a mace. To kaga matasa sai aka fantsama neman manzon Allah ba ji ba gani saboda a ci wannan arziki. To daga cikin Suraqatu da ya ji wannan sanarwa, shi mutum ne mutakaffi, mutum ne wanda Allah ya bashi ikon bibiyan sawu. Shi Suraka, ma'ana bibiyan sawu, akwai wanda masu wannan baiwa. Yanzu da barawo zai shigo wurin nan sai ya barna sai ya fita, sai aka samu takaffi. To shi Allah ya bashi basira da baiwar da in ya zo wurin ya san hanyar da zai bi ya gano ta ina wannan barawon ya bi ya shigo, kuma ta ina ya fita, kuma da ya fita ina ya nufa, kuma wannan zai iya bibiyarsa har inda ya je ya kamo shi, ya gano inda yake. To su ake kiransa mutakaffi kenan. To Suraka yana da irin wannan ilimi, yana da irin wannan baiwa da Allah ya mishi. Don haka jin cewa duk wanda ya kawo Annabi ko da rai ko ba rai akwai raƙumi 100 tukuici banda sauran kyaututtuka da zai samu. Suraka sai ya sa baiwarsa ta jalin zamin dokin, sai ya kwatanta mata inda za ta kai masa don kada ma wani ya bi shi. Ya fi so ya cinye raƙumin shi kadai, raƙumin shi kadai. Haka ya fita ta kai masa doki wajen gari. Shikenan ya hau doki ya bibi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokinsa. Yayi ta bi, yayi ta bi har san da ya ci musu, har san da ya iso gun su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gaji ya haƙura, amma shi ya nace san da ya gano inda su Annabi suke, har ya gano duhun su, ga su can su biyu suna tafiya, ya gan su bisa raƙumai. Sai na Abubakar ya hange shi ya taho a sukane a guje. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, gashi fa ana bin mu. Annabi ya ce, kar ka damu. Sai na Abubakar ana tafiya ana tafiya, ya ga dai Suraka a guje ya nufo su gadan gadan. Bayan ya zo dab, sai na Abubakar ya ce fa ya zo. Annabi wai ga wanda zai sai waiga da cewa Allahumma kfinihim bima shita. Sai irin addu'an nan na gulam ko nan take kafafun dokin gaba sai ya riku, sai ya nitse dokin, sai ya tsaya, ya ja birki. Suraka yayi tambul, irin automatic birki, kana gudu ka kama birki da hambir ka ja, me zai faru? Tambul duk motan jiya za ta yi ko? To haka dokin yayi. Sai ga Suraka yana mulmula a cikin sahara, ya taso da kyar a ruɗe, ya ce ah, dokin nan me yake faruwa? Ya kama linzamin doki ya dale ya haye, ya nufi Annabi. Annabi sake juya ya faɗi haka, doki ya sake tambul da Suraka. A karo na uku dokin sai ƙasa ta kama kafofin sai kara haɗe kafofin dokin. Suraka sai ya ga abun fa ya wuce tunaninsa, sai kama tawassuli ya tuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi alkawari bai dai nuna inda Annabi yake ba, Annabi ya ƙyale shi. Yace atalik saraki ya Muhammad, atalik saraki, ka sake ni, ma'ana ka bar ni ya Muhammad, baran kuma kama ka ba, kuma baran nuna inda kake ba, alkawarin da na ma kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi to ya tashi da dokin, duk sai suka tashi. Suraka sai ya kama hanya sai ya juya ya tafi gida. To wannan Suraka tarihinsa yana da yawa, mun dan kama mana waye Suraka ne.